A gaskiya ba zan iya daina kwanciya da mahaifina ba, domin shi ne saurayina, cewar budurwa Tinuke Ajenifuja. Wata yarinya mai shekaru 14 da aka bayyana sunanta da Tinuke Ajenifuja ta bayyana cewa tana kwana da mahaifinta. A cewarta, ta daɗe tana kwana da mahaifinta kuma ba za ta iya dakatar da wannan mugun aiki ba. Da take ba da labari, ta ce, "Ina kwana da mahaifina tun ina 'yar shekaru 14 kuma bana jin zan iya son wani namiji sama da shi a duniya. Ni Tinuke Ajenifuja na fito daga jihar Ekiti inda nake da yayye guda biyu da ƙanwa ɗaya. Mahaifina shine Mr. Samuel Ajenifuja. Ina son fita da mahaifina, muna yin wanka tare. Wata rana ni da mahaifina mun je yawon shaƙatawa. Bayan mun dawo ba mu tarar da mahaifiyata ba, wannan dalilin ya sa muka fara wanka tare da shi. Babana ya ce yana so ya je ya yi wanka, sai na ce masa mu je mu yi wankan tare, sai kuma ya amince. Ina isa banɗaki na taɓa mahaifina da tunanin zai buge hannuna, amma bai yi hakan ba. Mahaifina ya sadu da ni a cikin banɗakin. Tun daga wannan lokaci ni da mahaifina muna jin daɗin kwanciya da juna. Mahaifiyata tana ta damuna na kawo saurayina, sai dai bata san bani da budurci ba, saboda na ji daɗin kwanciya da mahaifina. Mahaifina shine saurayina, in ji ta. A ƙarshe tana neman shawararku ta yaya za ta gaya wa mahaifiyarta cewa mahaifinta ne angonta.